Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkan mu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarin mu mai suna Sahun Baya, wanda marubuciya Fadila Lamiɗo ta rubuta muku shi, wanda yake zuwar muku daga kundin Hausa Novels. Tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. A baya mun tsaya ne a inda murmushi Sadiq ya yi sannan ya ɗaure fuska. Kayan da kika sa ɗazun ni na saya wa Aliya a matsayin tukuicin wani rawa da ta yi ya burge ni. Na so in ga kayan a jikinta, ban so in gan su jikinki ba. Rintse ido Munira ta yi cikin tarin baƙin ciki irin wanda bata taɓa jin shi ba. Ganinta kawai ta yi gaban akwatinta. Kamar iska ta fara fito da kayan, sannan ta wuce ta juye kayan da ke cikin wata leda a tsakiyar gadon. Ta zuba kayan a ciki ta zo gabansa ta ajiye. Murmushi Sadiq ya yi sannan ya ɗaga ledar ya cilla mata a goshi yana faɗin, Allah ya kyauta ta sa kayan da kika riga kika shafa musu warin jikinki. Sosai ran Munira ya ɓaci, in ba don tana tsoron shi ba yau sai ta rufe shi da duka. Allah ya so shi ba mace ba ne shi. Ganin yadda take ta haki ransa ya yi fari ƙar. Miƙewa ya yi tare da faɗin, na aiko miki da madara kin ƙi sha saboda na sa bakina a gorar. Kika bar wa Anas, sai ga shi kin sumbaci raƙumin tsoho, ni kuma na hau kan shi. Bayan na murtsuke bakinki da ƙafata, wannan ya isa ya sa ki tabbatar kullum ina gabanki. Miƙewa yana zabga mata harara ya fice ya bar ɗakin, yayin da Munira ta faɗa gadon cikin matsanancin kuka. Kuka ta sa sosai mai tayar da hankalin mai sauraro. Cikin yanayin bacci Mamma Aisha ta jiyo kukanta yayin da ta shigo ɗakin a firgice. Munira, lafiya? Kuka kawai take, don haka Mamma Aisha ta zauna tare da rungume ta a jikinta. Meye ne ya faru, Munira? Tana mai share hawaye tare da tsagaitawa da kukanta take faɗin, babu komai. Babu komai kike kuka cikin dare? Ko garin namu ne bai miki daɗi ba? A'a. Kina kewar iyayenki ne? A'a. To me ya faru? Ba komai Mamma, ni mafarki na yi. Mafarki? Kin yi addu'a kafin ki kwanta? I. Jim Mama Aisha ta yi sannan ta ce, to je ki yi alwala ki zo ki kwanta, ko Zahra ta dawo nan ku kwana tare. Tsintar kanta ta yi da cewa i. Fita Mama ba jimawa sai ga Zahra ta shigo. Zahra ‘ya ce ga Mamma Aisha. Cikin yanayin tausayawa take kallon Munira, a hankali ta zauna a bakin gadon tare da zuba wa Munira ido. Ita kuwa Munira zama ta yi ta miƙe ƙafarta a kan gadon yayin da hawaye ya ci gaba da sararo mata kan kumatunta. Tsawon awa 2 ta ɗauka a haka, don haka Zahra ta ce, Munira, ki daina saka tunanin wannan banzan mutumin a ranki, ki kwanta ki yi baccinki. Sosai kalaman Zahra ya ba wa Munira mamaki. Cikin tsananin mamaki ta ce, kin san abin da ya min ne? Ko ma dai mene ne, na san ba zai wuce girman kanshi ba tare da jiji da kai. Shi a rayuwarshi kowa ba komai ba ne, musamman idan ya lura mutum bai damu da shi ba, al'amarinsa ba ya burge shi. To shi kuma lokacin ya fi mai da hankalinsa a kanka. Mai da hankali ba na arziki ba, shi a dole sai ya ƙasƙantar da kai. Ni ba zai ƙasƙantar da ni ba Zahra, har abada. Na tsane shi fiye da tunaninki, wallahi wallahi da zan iya kashe mutum da ta shi zan fara. Zahra, kina nufin kin san irin abin da yake min ne? Ban sani ba, kuma zan iya cewa na sani. Amma ki sassauta kalamanki a kan shi, kada Hafsat ta ji ki. Kada Hafsat ta ji ki. Wace ce Hafsat? Hafsat yayata ce, kuma soyayya suke ita da Amukarnin Sadiq. Ba ta son ta ji ana magana a kan shi, yanzun za ki ga ranta ya ɓaci. Wani lokacin har faɗa miki. A'a to ai a can gida ma son Aliya yake. Bini-bini fa yana nanniƙe da ita. Zaro ido Zahra ta yi cikin mamaki sosai sannan ta ce, to ko dai su biyun zai haɗa. Hawaye Munira ta share sannan ta ce, ni kin ga ba wannan ba. Ni ko ma me zai yi ya je can ya ƙarata, amma wallahi sai na rama wulaƙancin da ya min. Kwashe komai ta yi ta ba ta labari. Dariya Zahra ta yi sannan ta ce, don wannan kike kuka? Lallai ma ke. Ke ce nan kika bar shi, bari gobe da safe mu je mu aje masa a ƙofa. Yana fitowa ya ci tuntuɓe da shi. Idan ya ci tuntuɓe ni ai ban burge ba. A goshi nake son na buga mishi don ni ma haka ya min. Kina son ya ci ubanki kenan ko? A makarnin Sadiq ɗin za mu jefa?
To wallahi idan kika yi haka tsoho ya ji labari sai ya ji kamar ya jefe ki da ranki. Kamar ya jefe ki da ranki. In dai kin yarda gobe mu aika yaro ya kai masa ko mu je da kanmu. Jim Munira ta yi zuwa can ta ce mu je da safen to. Ko kuma ki bari Mamma Hauwa ta zo ki haɗa ta da shi. Wallahi masifaffiya ce har haƙuri sai ya ba ta. Na ce maka ban je inda take ba ko? Haba Sadiq. Kai yanzu kai meye amfaninka? Ai ta kiranka? Ai ba ta ɗauki wayar ba. To ka je can ka neme ta, ni kar ka dame ni. Don Allah ka taimaka min ka ba ta waya. Ban gane in taimaka maka ba. Cikin yamutsa fuska yake jiran jin abin da Sagir zai faɗi. To ka taimaka min mana, ina son jin muryarta ne wallahi. Rintse ido Sadiq ya yi da sauri zuwa can ya buɗe tare da faɗin Sagir abin har ya kai haka? Ko dai abin da Mubarak ya faɗa kwanaki gaskiya ne? Gaskiya ne mana Sadiq. Ai zancen ɓoye-ɓoye ya ƙare tunda har ma na gaya mata. Rintse idonsa ya sake yi a karo na biyu ba tare da ya buɗe idon nasa ba. Ya ce ka gaya mata? Ita wa? Munira mana. Wani mummunan faɗuwar gaba ne ya same shi yayin da har yanzu ya kasa buɗe idonsa kuma ya kasa cewa komai. Sadiq, ya na ji ka yi shiru? Daman na san kai kaɗai ne za ka nuna rashin jin daɗinka saboda ba ka shiri da ita. Da ƙyar ya iya buɗe baki ya ce ba haka ba ne Sagir, yanzu kai don Allah ya za ka yi da ta budurcin? Lallaɓa ta zan ta yi, zan dinga mata abin da ranta ke so har ta zo ta yi hankali. Sosai jikin Sadiq ya yi sanyi, cikin wata irin murya ya ce da gaske dai kake kenan? Wallahi Sadiq da gaske nake yi, zan mata faɗa a kanka sosai. Yanzun kai sirikinta ne, girmama ka za ta dinga yi. Sannan don Allah a makarnin ka daina hararta ka ji? Don Allah na roƙe ka. Ajiyar zuciya kawai ya yi tare da faɗin na ji. Katse kiran ya yi sannan ya kwanta ya rubda ciki. Lokaci bayan lokaci yana sakin ajiyar zuciya. Zara, ke da Munira ku ƙarasa girkin nan, idan har kun kammala ban dawo ba ku raba. Mamma ina za ki da yamma? Yarona yau tun safe bai shigo ba. Muhammad ya ce wai yana kwance ba shi da lafiya, ga shi jibi bikin da ya zo domin sa. Ina son in je in ga yanayin jikin ne. Sai ta dawo suka mata bayan da ta fice Munira ta ce wane yaron nata? Sadiq ne. Au, shi ne babu lafiya? Dariya sosai Munira ta fashe da shi yayin da Zara ta taya ta. Kin san mene ne Zara, ina jin ki. Idan na koma gida sai na haɗa su faɗa da Aliya, gaya mata zan yi yana da budurwa. Ita mai rawar ƙafa a kansa, gara ta bari kar ya cuce ta. Sadiq, me ke damunka? Sanyi nake ji Mamma. Subhanallahi. Tun da ka girma ban taɓa ganin ka kwanta ciwo ba, lafiya lau fa ka shigo garin nan. Hannu ta sa ta birgito shi daga rubda cikin da ya yi tare da ɗaura hannunta a kan goshinsa. Wayyo! Sadiq, kanka kamar garwashin wuta, dubi idonka inda ya yi jawur. Sadiq, ina da ina ke maka ciwo? Kaina ne kawai Mamma. Sannu, bari in je in gaya wa Baba Tsoho ya turo a kai ka asibiti. Ba za ni ba Mamma. Jibi bayan an gama bikin da daddare zan koma Najeriya. A'a, dole ka je asibiti Sadiq, sai ka ce ana korar ku jibi-jibin nan. Tashi ya yi ya zauna, bari in yi wanka, na san idan na watsa ruwa zan ji daɗi. Jiran shi ta yi har ya yi wankan ya fito ya goge jikinsa sannan ya sa kaya yayin da ta shiga gyara gadon. Nan ya wuce masallaci ya bar ta. Nan ta yi alwala ta yi sallah sannan ta zauna har ya dawo daga masallaci, sosai jikinsa ya yi kyau. Sai jan da idonsa ya yi. Bari in tashi in tafi tunda na ga ka ji daɗi. Na bar su Munira da aiki. Au, na manta ban gaya maka ba. Jiya Munira ta yi ta kuka da daddare, wai da na matsa mata da tambaya sai ta ce min wai mafarki ta yi. Mamma ki bar min zancenta, ita ta sa ni. Kallon shi mama ta yi yayin da ta yi saurin ficewa a ɗaki. Ki bar ta mama, ita ta sani. Kallon shi mama ta yi yayin da ta yi saurin ficewa a ɗakin. Washegari baƙi ne ke ta tururuwar zuwa gidan Baba Tsoho dalilin bikin al'adar da za a yi gobe. Sallah kaɗai ke fita da shi don har yanzu ƙarfin hali kawai yake yi, sai dai duk abin da ake yana ji. Washegari misalin ƙarfe 6:30 na safe ya ga shigowar Muhammad da sauri. Yana zaune kan sallaya da Ƙur'ani a hannun shi, ɗagowa ya yi ya ce lafiya? Wai me ya sa yarinyar nan Munira ba ta jin magana ne?
Me ya faru? Ƙararka ta kai gun Mamma. Ƙararka ta kai gun Mamma Hauwa, yanzun ta ce tana kiranka. Miƙewa ya ajiye ƙur'anin sannan ya ce, babu inda za ni. Ka san idan ba ka zo ba ita za ta zo har nan, ka dai san halinta ko? To ina jiran ta. Ina iya yanke alaƙa da ta mutuncin har abada, amma ba zan ba wa kowa haƙuri ba. A'a, abin bai kai haka ba Sadiq. Zama ya kan kujerar da ke gefen gadonsa ya ɗaura ƙafa ɗaya kan ɗaya tare da faɗin, lallai yarinyar nan ta raina ni da yawa. Ai ta riga ta kai ni ƙara, ko ba ta kai ni ƙara ba, ba zan sake shiga harkarta ba har abada. Muhammad, na tsani Munira, ko ganinta ban son na sake yi a rayuwata. Ka rubuta ka ajiye, na cire ta a lissafina, kuma ni yau zan koma gida. Komai dare. Duk abin bai kai haka ba Sadiq, idan ka ce yau za ka wuce, ita Munira fa? Ba abin da ya dame ni ba ne, sai su san inda za su yi da ita. Rashin kunyarta ya ishe ni, ni ne za ta kai ƙara? Shigowar Mamma Hauwa ya sa su yin tsit yayin da Sadiq ya ɗauke idonsa a gurin. Cike da masifa ta shigo, kai saƙona bai same ka ba ne? Na ji Mamma, ban jin daɗi ne shi ya sa ban zo ba. Ba ka jin daɗi? Me ya haɗa ka da Munira a hanya ka ɗaura ta a amala ta faɗo? Yanzun inda ta karye fa? Wai kai me ya sa ba ka ƙaunar ƙannenka? Haka kwanaki ka sa wa Zara ido sai da na yi da gaske. To yanzun ma a kan Munira? Ka fita daga idona in rufe tun muna ce da juna. Yarinya zuwanta kenan, ka bar mu ganta ras, sai mu ganta tana ɗingisa ƙafa. Ko ba da kai nake magana ba ne? Ina jin ki ai Mamma, kaina ne yake ciwo. Allah ya sawwaƙa, amma ka fita hanyarta, in ba zalunci ba meye naka na ɗaura ta a amala, sannan kuma ka zo ka ba ta haƙuri. Haƙuri kuma? Eh, wane abu ne don ka ba ta haƙurin? Jim ya yi zuwa can ya ce, Mamma, ba dai kin ce na fita hanyarta ba? To na fita. Amma ni ba zan ba ta wani haƙuri ba. Au. Ba za ka ba ta haƙuri ba? Miƙewa Sadiq ya cikin yamutsa fuska ya ce, Mamma, ita ta matsa sai ta hau. Kuma da kanta ta hau. Ba ni na sa ta ba. Amma don ba ta da kunya ta ce ni na ɗaura ta. Sannan kuma ki ce in ba ta haƙuri? Ni babu ruwana da ita. Jim Mamma ta yi ta tsaya ta yi shiru daga masifar da ta kwaso sannan ta ce, haba don Allah Sadiq. Ka dinga rarrashinta, ka daina zare wa ƙannenka ido. Duk garin nan kai ta sani, tare kuka zo. Sai ka ɓige da mata mugunta kuma? Ai shi kenan, an wuce gurin, na bari, ba zan ƙara shiga duk wani shirgi nata ba bare ta min rashin kunya. To sannu, ya jikin naka? Cikin kawar da kai ya ce, na ji sauƙi, mutanen gida fa duk suna nan ƙalau? Sun ce a gaishe ku. Muna amsawa, ‘'yan uwan naka fa, Mubarak, Sagir, Lubna da kuma Khadija? Suna lafiya Mamma. To ya yi kyau. Juyawa take ƙoƙarin yi tare da kallon fuskar Sadiq, to ka saki ran mana. Kawar da kai ya sake yi sannan ya ce, ba ni da lafiya tun jiya, ni yau ma zan wuce. Cikin yaren buzanci ta ce, haba, wane irin yau? Sati 2 kake yi, yau ko ai kwananka 3. Ni daman wannan bikin na zo, kuma ana gamawa anjima tafiya zan yi. To Allah ya kiyaye hanya, Munira fa? Idan ta gama sai ta taho. Shiru Mamma ta yi sannan ta juya ta fice, tana fita Muhammad da ke tsaye can gefe ya ce, yau ba masifar sosai. Tsaki Sadiq ya ja sannan ya miƙe cikin jan tsaki ya nufi toilet, wanka ya shirya cikin manyan kaya sannan ya naɗa rawani. Kamar yadda buzaye ke yi, sosai ya yi kyau. Jikinsa ya fesa wa turare sannan ya fito hannunsa riƙe da wayoyin shi. Shirye-shirye kawai ake a harabar gidan. A harabar gidan tsoho, wucewa Sadiq yake yana kallon yadda aka shirya gurin. Cikin gidan tsoho ya nufa, kusa da Mamma ya zauna, wato mahaifiyar su babansu. Kwanciya ya kan cinyarta yayin da ta zame rawanin ta shafa kansa tana faɗin, me ke damunka Sadiq? Ba ni da lafiya Mamma, sannan ana nema na a gurin aiki a yau. Lumshe ido ta yi sannan ta ce, yanzun yaya kenan mai gidan? Dole zan tafi a yau Mamma. A'a a'a, ai a ko'ina ana uzuri, ka sanar da su ba ka da lafiya. Wannan doguwar tafiyar ba za ka yi ta kana cikin jinya ba. Ni dai Mamma tafiya zan yi, ni ma ina son na je ɗin. Akwai abin da zan yi. Sadiq, akwai dai abin da yake damunka. Gaya min, meye shi? Idan akwai wani abu ai ba zan ɓoye ba, ni dai da daddare zan wuce. Yanzun gidan su Annanin za ni.
Jikin kakar tasa a sanyaye ta ce, to Allah ya nuna mana anjima. Munira fa? Idan na koma za ku yi magana da Abbani, duk yadda ya ce shi kenan. Miƙewa ya fice yayin da Mamma ta bi Sadiq da kallo, ko tantama ba ta yi wani abu ne ya ɓata mishi rai. In dai tafiyar shi zai samar masa da kwanciyar hankali, Allah ya kai shi lafiya. Ganin fitowar Sadiq riƙe da wayoyinsa ya sa Anas ya yi saurin ɗauko mota, yayin da wani kuma ya riƙo raƙumi. Kafin ya isa gurin sun ajiye shi gaban shi. Don haka yana ƙarasowa gurin ya wa Anas alama da hannu cewa raƙumin zai hau. Don haka ya koma da motar. Tafe yake cikin garin na Ingal kan raƙumi yayin da komai baya masa daɗi. Mutane da dama ke miƙo gaisuwa, ɗaga hannu kawai yake ba tare da ya san su. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ci gaba da kasancewa tare da ni Maman Al'amin.